Assalamu alaikum warahmatullahi. Bayan Allah, wannan shine zaman mu na biyu akan kalma da muke magana a shirka. Kar a manta dai muna cewa lallai shirka zalunci ne babba, kuma in muna so mu gane hakan kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Rum da sauran ƙawayen surorinta da suke kusa da ita. Allah ya ce mutum waye yadda a cikin ku dan Allah ya dinga tarayya a cikin dukiyarsa ko cikin iyalansa da shi da bawan da yake gidansa. Inda akwai a sa mana a comment section. Mutumin da ya yadda a cikin iyalinsa, wato ya yadda akan cewa ya yi shirka ga wani, ya yi tarayya da shi cikin abin da Allah kaɗai ake kira a kansa. Da Allah inda akwai wanda ya faɗa, ba wanda ya yadda. Misali yanzu kana da gida, kana da iyali, kana da shaguna, kana da kasuwanci, a ce yanda kake hidima cikin dukiyarka da ka sha wahala ka tara, haka yaron gidanka, almajirin gidanka yake hidima. Allah ce waye yadda? Babu wanda zai yadda. In matanka biyu ne misali, ko in kana da mata, yanda za ka shiga ɗakinta, shi ma yaron gidanka, almajirin gidanka, shi ma zai iya shiga ɗakinta kuma ya mu'amalan da kake da ita. Don Allah waye yadda? Mace tana zaune a gidan mijinta, duk yanda za ta kai ta kawo a ce ita kaɗai ne, ko da wata za a kafa ba a gidan za ta zauna ba. Ko da kuwa mijinta yana da alaƙa da wasu matan a waje wanda bata sani ba, baya ɗaga mata hankali irin sama da a ce ga wata zai auro ta, ko da ba a gari ɗaya suke ba lokacin haka zan ta yi, saboda mai bata son shirka. Sai waɗanda suka yadda da hukuncin Allah ne suka karɓa suke neman lada a kansa, amma dai su ma ba wai haka zuciyar ta so 100% ba. To me yasa ba za ki so shirka ba ke karan kanki, sai kuma Ubangiji mabuwayi da zai halicce ki shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, ba kowa, yake baki ci da sha da numfashi, kuma shi za ki dinga ɗaukan haƙƙinsa kina kai wajen Allah. Wannan zalunci ne mai yawan gaske. So da Allah bayin Allah shine wannan shirka zaman mu na biyu, insha Allah za a saurare mu a zama na uku, shi ma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.